Ban tura wani ya je rikici da wani malami ba. Ban tura wani ɗalibi ya je rashin kunya ma wani malami ba. Ka bar ni, ni abin ta shafa, ka bar ni in an mun abu in iya kare kaina, in kare shi. Ni ban tura ka ka je ka kama gaba da wani malami ba. Kuma ko a gaban Allah kai ta shafa, wallahi ba ruwana. Yawa. Ta kaina nake yi. Ka ji da kanka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla iza ihtadaytum. Kowa ya ji da kansa. Yawa. Saboda haka idan ka je ka kama rikici tsakanin ɗaliban wane da ɗaliban wane, kai ta shafa. Ba ruwana. Ban sa ka ba, ban aike ka ba. Yawa. Ba wanda ya isa ya kare ni. Duk abin da nake, Allah madaukakin sarki ya sani. In dan shi na yi, na rantse da Allah ba wanda ya isa ya cin mun. In kuma ba dan shi na yi ba, shi zai jarabce ni. Ba ruwanka. Ya zaka shiga abin da bai shafe ka ba? Ya zaka je ka kama rigima da abin da baka da ilimi a kansa? Baka san asalinsa ba, baka san tushensa ba, baka san ina zai je ba. Ka gaya mun wannan rikici da zage-zage da ake a cikin social media, ka gaya mun karuwar da ku kuke samu a ciki. Ka gaya mun. A cikin zage-zagen da kake, littafi nawa ka sauƙi? Nawa ka karu da shi? Nawa ka karu da shi? Me yasa ba za mu dinga zama masu hankali ba? Duk sabanin da ke tsakanin malama da wannan wani, ka gaya mun fa'idan da yake ciki kai naka. Me yasa muka zama kamar shaidanu, ba mu kaunan a zauna lafiya? Me dalili akan haka? Me dalili akan haka? Duk wani malamin da zai fito in zai magana akan Malam Jamilu, shikenan ya zama mahasadi, ya zama munafiki. Shi Malam Jamilu waye shi? Shi waye shi da ba za a yi magana akan sa ba? Waye shi? For so what? Yawa. Wallahi summa tallahi, ni dai na barra da nan tsaya gaba ga Allah in ce zan baka kariya, wai ka zo kana kare ni, ban aike ka ba. Yawa. Ba abin da ya haɗa ka da rigimar da take ciki, da ta ciki da ta waje, ba ruwanka da ita. Ka je ka kashe wutan gabanka. Yawa. Ka kashe wutan gabanka, saboda mutum ɗaya baya faɗa. Duk masu zage-zagen nan yau in ba ku amsa ba, da wa za su yi zagin? In an zage ka baka amsa ba, mutum zai zo ya ta haushi shi kadai ne? Duk masu gyare-gyaren nan, ku bari mana gyaran ya kai mun. Ba ni ake yi wa ba? Ce muku nai na cika? Cewa nai ban yadda ina kuskuren ba? Ni ake wa gyaran nan kuma karuwa ne a wajena. Ni na ce ina son gyaran. Na rantse da Allah ina son gyaran da ake mun. Wallahi ina so, kuma ban taɓa ɗaukan wanda zai mun wannan gyaran a matsayin abokin gabana ba. Yawa. Saboda ba za ku gane gata ake mun ba sai nan da shekara 10 tukunna. Ba yanzu karatun nake yi ba. Ba karatun nake yi ba. Ina ci gaba da tafiya ne, ina nuna. Ina ƙara bincike, in an mun zan nemo, in bani da littafin zan nema, zan karanta. Ba na ƙaru na yi gaba ba? Me abin zagi a ciki? Ya za ku zo ku saka malamai a gaba kawai, duk wanda ya yi magana shikenan kawai sai a koma ana zagin sa. A dalilin me? Wannan mummunan tarbiyya ce wannan. Kuma ban aiki kowa ya je yi ba. Yawa. In malami ya fito ya zo ya ci mutunci na, ya keta hurumin addini, yawa, ya keta hurumin addini, ya je ya taba mun mutunci na gaba, zan iya haƙuri ba, ina da baki ai, kuma ina raye. Yawa, zan fito in masa wankin soso da sabulu. Bai fi ni iya magana ba. In cin mutuncin ne yake ji da shi, ni ai ba makaranta ne yake da shi na cin mutuncin ba, kowa ya iya. Yawa. To ka bari mana. Me yasa da ku je ku dinga shiga abin da bai shafe ku ba? Amanan da ke tsakaninmu da ku shine mu koya muku karatu, ba mu sa ku a cikin rigima ba. Wannan magana ina faɗa, Allah ya zamo shaida. Na rantse da Allah, ba wani mutum ɗaya da na tura shi akan ya fito ya zo ya kare ni. A'a. Kuma kullum duk ɗaliban da nake tare da su ina taka musu burki, ina gaya musu ku yi hattara. Yawa, ku yi hattara. Yawa, Allah bai turo ka ka zo ka yi bautan wani malami ba. Kuma malamin nan baka sani yaya ƙarshen sa zai kasance ba. Farkon muka sani, ba mu san ƙarshen ba. Saboda ka duk rigiman da ke tsakani na malamai da sauransu da sauran ɗalibansu, ba ruwanku. Ku fita a ciki. Ku fita a ciki. Ku fita a ciki. Yawa. Ku fita a ciki. Yawa. In kun ji fa kenan. Yawa. Shine. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawa. Saboda haka wannan sako ne ta kaima masu ƙoƙarin kullum Damuwarsu shine sai an samu topic a social media da a koma ana cece kuce akai. Mai zagi ba shi dama ya je ya zagin sa. Yawa. Mai cin mutunci ba shi dama ya je ya ci mutuncinsa. Yawa. Malaminsa ya fito ne ya mun rashin adalci, na ga bai mun adalci ba, na fito na kwankwatse shi. Irin iyaka naka addu'a, inda zaka ce Allah ya kyauta, ka ce Allah ya kyauta. Inda zaka ce Allah ya gyara, ka ce Allah ya gyara. Inda zaka ce Allah ya bamu ikon jin gaskiya mu yi amfani da shi, ka ce Allah ya bamu ikon jin gaskiya mu yi amfani da shi. Amma ka ɗauki wannan salam, wannan ba daidai ba ne. Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka yana da kyau mutane da yawa su sani lallai saɓani da rigingimu da zage-zage akan wane bai iya ba, wane ya iya, wane bayi da ilimi, wane kaza, wannan abu ne da daɗe. Kuma insha Allah ta'ala zan zo in yi darasi a kansa in na samu dama.